Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin wasa farin girki, wato ci gaban littafin Gidan Gandu. Yanzu a bi bayan su kuma babu dawowa sai an karɓo matan da suka ɗauka. Su ba su ji tsoron zuwa ɗaukar abinka ba, sai kai ne zaka ji kunyar zuwa karɓo naka abin? Ina gama faɗar hakan na nemi a kirawo min hackers da kuma tracker. Allah sarki, wannan kenan. Sai kuma ɗaura cikin littafi na 9. Su ma zuwa suka yi gaba. Haɗa su na yi a mota ɗaya, ni kuma na shiga tsakiyarsu saboda akwai wani abu da nake son yi a game da wanda suka tafin. Shi ma Majo Nazir da ya ga mun shiga mota mun fara tafiya, sai ya hau mota suka biyo mu a baya. Wani abu na haɗa a system ɗin da sauri, sai ga hoton inda za a saka yatsu ya fito. Nawa hannun na ɗora, sannan na yi searching ɗinsa a area inda muke tafiya. Cikin sa'a kuwa sai ga hoton yatsun ya fito wanda yake wuyan shugaban nasu a area wajen. Kara gudu muka yi, su Majo Nazir suna bin mu a baya har muka fita daga ainihin cikin mutane. Wani jeji muka shiga inda hoton yake nunawa har muka zo inda mota ba za ta wuce ba. Dole sai dai mu tsaya mu shiga da kafa. Ana zuwa wajen, Majo Nazir ya ɗaga hannu akan ni da wanda suke tracking mu tsaya a wajen, har da ajiye mana soja guda ɗaya ya kula da mu. Tunda nake na daɗe ban yi dariya ba sai a wannan lokacin. Tashi ɗaya kuma na murtuke fuska. Kallo na yake cike da mamaki ganin a halin da ake ciki, hakan ma ina mace, amma kuma bai girgiza ni ba. Gyara zaman bindigar Samir na yi a hannuna kafin na wuce gaba, har shi ɗin ma na bar shi a baya. Na fara kutsawa cikin jejin har ya buɗe baki zai yi magana. Na yi masa alama da yatsana akan yayi shiru kawai ya biyo ni. Bai musu ba, ya biyo ni a baya tare da sauran sojojin. Muna tafiya muna duba inda zanen hannuna yake har muka zo bakin wani gida wanda aka yi shi da ciyawa. A hankali muka ci gaba da sandar mu har muka zo bakin ƙofar gidan. Wasu na yi wa alama da hannuna akan su zagaya, wasu kuma saita tayar su saita taryar wanda zai fito, wasu kuma su yi shirin afkawa. A masu afkawar har da ni da kuma Manjo Nasir. Ina kallon sa yana min kallon mamaki ganin yadda nake ba da umarni cikin kwarewa. Kirga nambobi muka yi zuwa 5 kafin muka shiga da sauri. Wayan muka gani babu kowa, alamu dai sun nuna an san da zuwan mu. Kara na ji ta tsohuwar maka kara na ji na tahowar makami, hakan yasa na yi sauran jan su Manjo Nasir muka faɗi a ƙasa. Kifiyoyin kuma suka wuce a iska. Kallo na yake da taya aka yi na sani, sai dai ba lokacin tambaya ba ne ba yanzu. Alamar karar mutane na ji wanda idan an rufe bakin mutum take fita. Nuna musu na yi tare da cewa a can hanyar suke kuma ba a cikin gidan nan ba ne, sai dai babu damar mu tashi tsaye, sai dai mu yi rarrafe. Ba su yi min musu ba, haka muka fara rarrafawa har muka fita ta wata ƙofa a cikin gidan. Wani jejin ne ya yi mana sallama irin na farko. Kafin mu miƙe daga rarrafan muka ji karar wani abu a kawunan mu gib. Ina kallon sanda suka suma, ni ma sai na yi suman karya domin na samu damar yin plan. Suna ganin mun suma suka fara fitowa daga inda suke ɓoye. Ina kallon su ta gefen ido har suka kai mu wani waje inda sauran yara da matan suke. Suna fita na buɗe idona. Tashi na yi hannuna a ɗaure har na isa wajen wata mata wanda da alama ta fi sauran jarumta, don ita ba ta kuka kamar yadda suke yi. Sun kuyowa ne har zuwa inda igiyar da ke hannuna take. Wata karamar reza na fitar daga bakina na fara yanke igiyar a hankali har na yi nasarar hakan. Tana ganin na kunce ta, ta ɗaga hannu tana kallo. Su ma sauran mutanen kallo suke da mamaki. Juya mata baya na yi da niyyar ta kunce min. Cikin sauri hannunta yana rawa ta gama cire min kafin ta fara cirewa sauran mutanen da suke wajen. Ni kuwa ban ɗauki bindiga ba, wani kulki na ɗauka mai faɗi na nufi wajen da ɓarayin suke. Duk wanda muka haɗu da shi sai na saita murfin ƙerasa nake sauke masa har muka zo inda ogan yake kwance akan gadon kara, an nannaɗe masa kai inda na buge shi a gidan Manjo Nasir. Kallonsa nake, shi ma ni yake kallo, da alama ya gane ni. Jefar da kulkin na yi wanda yayi ja saboda jinin da yake jikinsa. Tsalle na yi na hau kansa tare da kafa masa hakorana a wuyansa.
Sai da na daɗe kafin na ɗaga murya na fara ji a cikin kaina ana shewa tare da cewa saura ɗaya tak. Kwata-kwata na manta, sai a sannan na tuna saura na kai jinin mutum biyu na kasance ɗaya daga cikinsu, kuma ko na so zama da mutane a lokacin ba zan iya ba. Na dai nadama ce ta zo min, dan yanzu na san control ɗin da nake ƙoƙarin yi zai yi min wuya a yanzu, dan a kowane lokaci daɗa zama hatsari nake ga mutanen da suke kewaye da ni. Ina cikin tunanin ne na ji sautin tafiyar mutane. Saurin goge bakina na yi tare da tura gawar mutumin daga kan gadon dan kar a ga hoton hakorana akan wuyansa. Motocin da muka zo da su har da na barayin muka hau domin komawa gida. Kowa sai murna yake, ni dai jin su nake kawai dan na afka cikin kogin tunanin wannan juyayyen rayuwar tawa. Har muka isa na wuce gida, babu wanda na kula a cikin masu yi min magana da tambayoyi, dan ba ta so nake ba a lokacin. Burina na yi wanka na kwanta, sannan kuma na yi tunanin a wani mataki nake na rayuwa a kusa da mutane. Washe gari da safe, ko na ce da hantsi, dan sannan na yi wanka na karya, sai ga Yasir ya kawo min ƙwayoyin da Reza ta kwikwiyoyin da Reza ta haifa. Bakake ne wuluk, babu fari a jikinsu, kuma ga su bulbul sun yi wayo. Godiya na yi masa, na karɓe su na kai su guiding inda iyayensu suke tun farko. Dama bingo ne shi ko yanzu ba zama yake ba tunda yake zuwa wajen karan sojoji. Muna zaune a guiding din wani soja ya zo wajen, sai da ya sara min alamar jinjina kafin ya faɗi abin da yake tafi da shi. Ran shugaba ya daɗe, Manjo Nasir yana son ganin ki a office ɗinsa da ke can headquarter idan kina da lokacin hakan. Jim ina tunani kafin na ce masa ya je, ina zuwa. Juyawa yayi ya fita tunda ya isar da saƙon da yake ɗauke da shi. Kallon Yasir na yi, wanda shi ma ni yake kallo. Dan murmushi yayi kafin ya ce, "Kin cancanci fiye da jinjina a wajen sojojin gidan nan, anti, domin kin saka kanki a kasada a cikin dare guda kika ceto musu da iyalansu, abin da su kansu ba su da kwarin gwiwar hakan, sai da kika nufar da su tukunna." In kawai na ce kafin na koma ɗakina domin shiryawa zuwa kiran. Riga da wando na saka, amma rigar zuwa gwiwa, sai gyalen da na yane kaina da shi. Duk kayan bakake ne, sai hakan ya fito da farin fatata a cikin kayan. Lokacin da na isa office ɗin, da sauri sojojin da ke taron ƙofar suka bani hanya na wuce. Kafin ma na yi magana, a zaune na same shi akan kujerarsa yana kallo na. Ya tashi tsaye tare da nuna min kujera yana murmushi. Kara murtuke fuska ne saboda kar ya kawo min wargi ma idan ya ga na yi murmushi. Barkanki da zuwa. Gaskiya na ji daɗin amsa gayyata ta da kika yi. Ba komai ne yasa na kira ki ba sai dan ina so na ji shin a ina kika koyi salon faɗa da kuma aiki irin na sojoji haka, bayan a yanda muka san tarihi baki taba a yanda muka samu tarihin ki baki taba zuwa wajen sojoji ba. A inda ake koya mana na koya, ko ina nan ake koyan aikin sojoji kawai, ko a iya nan kawai ake koyan aikin sojoji. Gani na ban yi laifi ba bare a tsaya ana tuhumata ko? Shiru yayi da jin amsa ta cikin izza. Can kuma sai ya ce, "Ban yi niyyar tuhumar ki ba, Samima. Kawai abin ne ya bani mamaki. Sannan kuma abin da kika yi kowa ya gani, to idan aka tambaye ni me kike so na ce? Yanayin aiki ne ya zo da hakan? Idan ma ba kya so a sani, za mu iya ɓoye hakan." Tashi ne na tsaya tare da jefa masa takardun shaida ta ta Brazil wanda na karɓa a matsayin Rauda Abdulsalam. Kallo na yake baki buɗe kafin shi ma ya tashi tsaye yana kallo na. Mai kuma takardun wannan jarumar yake a wajenki? Ina dai wacce tallashi gasar harbi da kuma hakin da aka yi ne a ƙasar Brazil. To me zai yi a wajena idan ba nawa ba ne? Haka kawai za ta ɗauki takardu ta bani ne? Idan ka bai ga hoton da kyau ba ne? Kawai ɓadda fuska na yi ɗan kaɗan. Sannan kar ka tambaye ni ya aka yi naje ko ta yaya naje, dan ba faɗa maka zan yi ba. Wannan ma dan na san zaka dame ni ne da surutu. Takardu eba takarduna na yi na fice daga office ɗin nasa. Yau an yi sati da harin da aka kawo barrack ɗin. Kowa ya ɗan fara mantawa, sai dai ganin girma na a idon mutane kullum kara hauhawa yake yi. Dan yanzu har matan sojojin zuwa suke har gidana su gaishe ni, duk da ba magana nake yi musu sosai ba, amma hakan bai dame su ba dan sun kula halina ne hakan.
Karnukan da Reza ta mutu ta bari kuwa, wanda na yi musu suna Blaki da kuma Daki, sun tashi cikin girma na musamman, kasancewar ubansu dama breed karnukan ƙasar nan ba ne. Training nake yi musu na musamman tun suna shan wahala su kasa motsi har suka saba, ya zamana ya bi jikinsu. A cikin satin ne Manjo Nasir ya turo request daga office ɗinsa kan cewar na rinka ba wa ɗalibansu training ɗin harbin bindiga, sannan na yi musu koyon na'ura ma. Kin amincewa ne daga farko, don har sai da ya turo kusan sau uku kafin na karɓa. Shi ma sai da na ga dama tukunna. Ranar Asabar na tura masa da signing ɗin na yadda, sannan kuma ran Monday zan fara zuwa. Ran Lahadi Manjo Nasir ya aiko min da kayan mai horo, sai dai daga gani ɗinka su aka yi, dan kayan irin na mata ne, sannan kuma da ƙaramin hijabi a ciki. Tun ƙarfe 7 na tashi na yi breakfast, na ci na ƙoshi, don yanzu ni kaɗai ce a cikin gidan. Sai nani ɗin Faruk wanda na aika ta dawo, saboda tun lokacin da ya zo gidan yaki komawa gidan Hajiya Fatima gun mai aikinta. Ganin hakan ne yasa nace su dawo nan shi da ita su zauna, tunda akwai wani ɗakin a wajen. A kicin ɗin na same shi yana tsaye har na wuce shi, sai kuma na dawo nace, "Menene na ganka a nan wajen da wannan lokacin? Akwai abin da kake buƙata ne?" "Eh aunty, Uncle ya ce mu je makaranta da wuri yau, akwai abin da za a yi, kuma na ga lokaci ya kusa, gashi Aunty Nani bata tashi ba." Kama hannunsa ne muka shiga ɗaki na, na yi masa wanka da brush kafin na aike shi ya ɗauko kayan uniform ɗin. Da sauri ya fita yana murna. Kayan na saka masa kafin na zuba masa abinci ya ci, na saka masa wani a cikin basket ɗinsa. Tunda na fara sakawa yake ta murna. Lokacin da na bashi ma har ya tafi, sai da ya dawo da gudu ya rungume ni kafin ya juya da gudu ya fita wajen direbansa. Yau ɗaya a rayuwata na ji wani shauki wanda ban taɓa ji ba ya coki ƙirjina. Saurin riƙe wajen na yi ina ɗan sunkuyawa, tambayar karna na yi, me hakan yake nufi? Fitar da tunanin hakan na yi na wuce ɗakina domin nima na yi nawa shirin. Kayan sun yi min kyau sosai a raina, na ji daɗi sosai ganin na sake samun wani aiki a karo na biyu. Lokacin da na isa wajen da masu training ɗin suke, duk an saka su cikin sahu na layi. Dama daga gani suna jiran isowa ta ne, dan idonsu duk a kaina. Lokacin da Manjo Nasir yake gabatar da ni, shi ma ina kallon sa dan alamun girmamawa da yake min. Wannan al'adar soja ne, nuna girma ga wanda ya fi ka matsayi. Babu ɓata lokaci muka fara abin da ya tara mu, wanda muka aiwatar da shi a wani fili na koyon harban. Dukkaninsu kowa ka gansa yayi launi kaman an yi masa duka, saboda aiki da ni ba sassauci. Kallon mugunta na yi musu kafin na ce, "Kaɗan ma kuka gani in dai ni ce mai koya muku abu." Direct wajen masu koyon tracking da hacking na wuce. Bayan na gama da masu harbin, za su je wani ma ya ci gaba daga inda na tsaya. Sai wajen la'asar tukunnan muka tashi, domin aikin da na ba su ba ƙarami ba ne ba, kuma da gangan na yi musu hakan don su san ba wasa ne ya kawo mu ba. Ina isa gida na haɗa gumi sharkaf, wanka ne na saka ƙananan kaya kafin dare kuma yayi na fara na su Bulaki, don zuwa yanzu su ma sun yi wa sauran karnukan barik zarra tun daga yanzu suna kanana, don jikinsu har ya fara murɗewa irin na karnukan manyan 'yan daba. Idan muka gama training kuma na bar su a jeji su kwana suna maimaici, wanda bai yi ba kuma ya karɓi hukunci mai tsanani. Sannan bana bar su su saba da kowane mutum, daga ni sai Yasir. Sannan abinci su koyaushe nama ne, sai dai a sarrafa shi ta hanya daban-daban yanda zai kara ƙarfafa jikinsu. Fitowa ne daga ɗakin na wuce kicin na haɗo kwasta, don bana buƙatar abinci a lokacin. Faruk ne ya ganni, kasancewar babu Islamiyya yau yana gida. Miƙa min kofi yayi yana min kallon doli irin na yara idan suna son abu. Karɓa ne na zuba masa don ba lallai na shanye shi ba. Komawa falon muka yi muna kallo, wanda ni hankali na ma baya kai saboda duk cartoon ne. Sai an yi abu ne yake taɓo ni ya nuna min, ko ban gani ba to nake ce masa kawai. Muna nan zaune har aka kira magariba. Kallon sa na yi nace, "Faruk, tashi ka tafi masallaci, an kira sallah maza." Cuna baki yayi baya son zuwa, amma yana kallon fuskata ya tashi da gudu ya fita zuwa masallacin. Jijjiga kaina na yi kawai bayan na kashe kallon, dan idan ban kashe ba ya zo ya gani ba zai je lesson ɗin dare ba yau. Kuruciya da daɗi. Lokacin da ya shigo gidan, ɗaki na ya shigo da gudu.
Har yana tuntube. Kallon sa na yi da takaici. Ba dama baya son zama waje ɗaya, kullum cikin rigima yake. Yanzu Faruk, ba za ka tafi a hankali ba kaman ana binka a baya? Anti, haƙuri, dama sauri nake karki tafi wajen su Blaki ki bar ni, tunda kin ce yau kam zan je ko? Shiru kawai na yi ina tunani. Kusantuwata da yaron kullum kara yin gaba yake yi. Ina tsoron kar hakan ya jawo matsala idan iyayensa suka dawo. Sai na yi niyyar yi masa faɗa sosai ko nisan tashi daga ni, sai kuma na kasa saboda kama da yake min da Samir, haka ummata. Sannan bayan wannan ina jin yaron a cikin jikina sosai. Dan sunkuyawa na yi na kama kafaɗinsa kafin na ce, "Suna cizo sosai, sannan kaga dare yayi, ka bari gobe sai mu je da yamma idan ka dawo daga makaranta ko?" Daga kai yayi alamar ya amince, sai kuma yayi murmushi. Gyara masa gadon na yi ya kwanta bayan na bashi chocolate ɗin dare, duk dan kar ya biyo ni, dan nanny ɗinsa wani lokacin ba gidan take kwana ba, tana wajen mazan sojoji, kuma wai ita suka bawa tarbiyyar yaron su, dan sati guda kenan bata gidan. Zuwa yayi ya faɗa min akan yana tsoron kwana shi kaɗai kullum, wanda ni ma na kula da hakan. Tun daga lokacin na dawo da kayansa duk zuwa ɗakin nawa. Shi ma da ya ga hakan murna yayi ta yi. To koyaushe sai ya shiga ya fita, wai ya zama ɗan ɗaki na. Tun daga lokacin idan na tashi na yi abin karyawa, sai na tashe shi na shirya shi, ni ma na shirya. Idan muka gama komai sai na fito na kulle gidan, shi kuma na kai shi wajen mai kai shi makaranta. Idan ya dawo kuma sai ya je inda nake ba da horo, mu taho gidan tare. Idan na yi mana abinci muka ci, sai na shirya shi cikin kayan Islamiyya bayan yayi sallah. Duk da bana takura shi, amma ya sani idan yayi ba daidai ba ina hora shi yanda ya kamata, dan bana son sakalci ko kiwuya ko kuma raini ga wanda suka fi shi. Shi ma da ya ga haka yana ƙoƙarin kiyayewa. Ko da ya manta yayi da sauri yake ba da haƙuri idan ya tuno mai zai biyo baya. Yanzu nakan bar shi ya je wajen su Blaki shi kadai bayan na tabbatar sun dan saba da shi, ba za su cutar da shi ba, dan karnukan sun canja kama zuwa wani abu mai hatsari ga duk wanda ya gansu saboda zaman cikin jeji da kuma ba da horo mai tsanani. Zuwa yanzu na samu wata 3 kenan da karɓar matsayin mai ba da horo a cikin Boricom da ke cikin Port Harcourt Barrack. Na sauya abubuwa da dama a cikin horon ɗaliban, ciki har da kara tsawon lokacin yin training, sannan banda wasa ko shiririta. Yanzu na zamo kusan duk taro da za a yi a cikin wajen to sai an turo min takardar gayyata. Wani nakan je, wani kuma na ce ba zan je ba, don haka suke haƙuri da ni. Bana nuna respect ga kowa, don wannan ɗabi'ar ita kaɗai na rasa a cikin aikin sojan, wato respect ga na gaba da su. Wata rana ne ina zaune Manjo Nasir ya kira ni. Nayi mamaki da ya nuna min wani office an ƙawata shi, wai nawa ne. Sun bani alhakin kula da horon sabbin sojoji, sannan kuma ga kuɗi da suka bani mai yawa, wanda kuma za su ci gaba da biya na wata-wata kullum wata-wata. Kallon office ɗin nake har da motar da take bakin wajen mai point ɗin sojoji, kuma wai tawa ce. Biki aka shirya min na musamman akan hakan. Wasu manyan sojojin daga wasu jihar ma sai da suka hallara, musamman ma da suka ga irin aikin da na yi da kuma sabon salon horo da na kawo wa barrack ɗin. Gaskiya na yi mamakin abin da suka yi min, ban zata zai kai har haka ba. Sai gani na na yi na ɗaukaka lokaci guda, an bani matsayin mai ba da horo da kuma saka hannu cikin taron wajen. Zan iya gyara duk abin da na ga dama a kuma lokacin da nake so. Yanzu ɗaliban da na yaye a cikin wata 4, gwarazan da suke cikin su su ne suke gudanar da wasu ayyukan. Ni yanzu bani da time sosai, koyaushe ina office. Faruk ne ya shigo office ɗin da sauri yana narai narai da ido. Kallon sa ne na ga har hawaye yake yi. "Menene ya faru ka dawo da wuri haka? Ba cikina ne yake ciwo ba? Wani abu ka ci ko bayan na hana ka?" "A'a anti, ajiye aikin na yi." Na kira Yasir ya karaso, dan yanzu shine mataimakina, kuma ni na buƙaci hakan. Mahaifiyarsa takanas ta zo ta yi min godiya. Ɗaukar sa na yi dan na ga har da sakalci yau yake ji daga gani. Gida muka je na ajiye shi a bakin gado. Banɗaki na shiga na haɗa masa ruwan wanka. Lokacin da na fito har ya cire kayan makarantar. Ko magana ban yi masa ba, ya shige banɗakin, don zuwa yanzu babu abin da bai sani ba na dokokina.
Ba sai na faɗa da baki ba. Fita na yi na haɗa masa abinci, kallon sa na yi lokacin da ya fito daga ɗakin sanye da gajeren wando irin na sojoji da kuma farar T-shirt. Mika masa abincin na yi, yana karɓa ya ce, "Nagode, Umma." Saurin kallon sa na yi jin sunan da ya kira ni da shi. Daga haka bai sake cewa komai ba har muka gama cin abincin ya fita zuwa gidan Manjo Nasir wa wasa. Dan tana da son yara. Har sannan kalmar mommy bata daina yawo a cikin kaina ba. A satin ne na kira meeting kan cewar bai dace a ce an saka kaso na sojoji a bakin wani gida kawai don tsaro ba, sannan kuma kamata yayi a ce sojoji guda biyu a kowane gida, shi ma kuma za a rinka sanjawa, wasu su tafi training, wasu kuma su je wajen iyalansu. Cikin sauri buƙata ta ta karbu, don hakan shine yafi. A ƙofar gidanmu kam duk sallamar su na yi na saka iya guda biyu da rana, idan dare kuma yayi su Blaki ne suke tsaron bakin ƙofar. Ko ka fi uwarka ƙoƙari baka isa ka wuce ba sai sun baka dama, shi ma sai na yadda tukunnan ta hanyar ganin hotonka a kyamarar ƙofar gidan. Idan na yadda zan kunna green, idan ban yadda ba sai na danna red. To dole ka juya ba dan kana so ba. Tun daga wannan lokacin Faruk ya koma kirana da mommy, dan a cewarsa yanzu babu wanda yake kula da shi sai ni. Ni ma ban yi ƙoƙarin hana shi ba, dan yanzu yaron ya shiga raina sosai. Washe gari da safe aka ba da sanarwar dawowar General Musa daga jinyar yarsa da ya tafi a ƙasar Germany. Abun ma ba tsari ko kaɗan. Tun wata 2 da zuwan su ta warke, amma ta ce ba za ta dawo ba sai an yi mata aikin fata, an cire duk taɓon zanen bulalar da yake jikinta. Wannan ne ya ɗauke su har tsawon wata 4 a can. Ni kuwa na ji labarin dawowar tasu, amma babu abin da na yi a ciki. Tashi ne kamar kullum na shirya Faruk zuwa makaranta, ni ma na fita nawa aikin. A hanya duk sojoji sai sara mun suke yi, da yake yawancin ɗalibai na ne da na yaye wata 3 da suka wuce. Sannan sun san bana wasa, sannan bana mugunta ko zaluntar wani. Da haka na kankaro mutunci na a wajensu. Yau ban tashi da wuri ba, dan Faruk ma da ya dawo daga makarantar safe a nan na bashi abinci ya ci ya kwanta, sai la'asar tukunnan na saba shi a wuyana zuwa gidanmu, dan zuwa lokacin na san su ya Samir sun dawo, kuma da gangan naki dawowa da wuri duk da na san tahowar wajen azahar za su yi. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mu haɗu da ku kawai a ci gaba da labarin namu dan jin.